Ƙauna ne da soyayya da rikicewa da haukacewa cikin so an yi. Bari buga muku misali yau na wani masoyi wanda ya mutu akan so, ya haukace, har ma ake ce mishi mahaukacin soyayya, mahaukacin so, Majnunu Laila, mahaukacin Laila. Sunan shi Qaisu ibn Mulawwah. Bawan Allah, ina ma da a ce ya samu ya aure ta. Qadaha li ghairi wa batalani bi hubbiha fa halla bi hubbi ghairi Laila talaniya. Qaisu shi da Laila ‘yan uwa ne, da baban Qaisu da baban Laila ya da kane ne. ‘Yar uwar shi ce, kuma akwai aure tsakaninsu, kuma sun taso tare. Tare suka taso suna ƙanana suna kiwon dabbobinsu. Soyayya ta shiga tsakaninsu tun suna ƙanana, suka so juna, suka shaƙu, suka cakuɗu, suka cuɗu, suka haɗu, suka zamo ɗaya. Bai taɓa son wata yarinya ba kahin ita, kuma bayanta bai taɓa son wata ba. Kai, wato soyayya su ta kai matsayin alhuyam. Kun san soyayya mataki-mataki ne. Akwai alhubbu, akwai ashagafu, akwai alwajadu, akwai al'ishku, akwai alwuddu, har a ce alhuyam. Alhuyam shine ƙarshe, rikicewa da haukacewa. To ai ko Shehu da ya zo yana siffanta ƙaunar da yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ya haukace. Yace abal qalbu illa an yakuna mutayyama halifa gharamin bin nabiyyi muhayyama. Kaga sai ce muhayyama. Kaisu ya rikice ya haukace akan Laila, yana son ta sosai, domin son ta ya shigo zuciyarsa tun zuciyar babu kowa ba komai. Yace atani hawaha, ƙaunarta da sonta ya zo mini qabla an a'rifa hawa, tun kafin in san meye maso. Yace fasadafa qalban khaliyan, sai son nata ya samu wani zuciya wanda ba komai a ciki, fatamakkana, sai shiga ciki ya zauna ya riƙe ko ina, jijiya da jini da tsoka. Yace la adri, ban ma sani ba, idza ma tadhakkartuha, idan na tuna ta in ina sallan hantsi sai in rikice in manta, a ithnaini sallaitu duha am thamaniya, wai raka'a takwas na yi a sallan hantsi ko raka'a biyu. Mutumin da zai rikice in ya tuna budurwar shi wai raka'a biyu yayi ko raka'a takwas, ka san so ya kai so. Haka suka girma. Bayan sun girma da aka fahimci cewa akwai soyayya tsakanin su, sai aka raba su. Ya kasance ba sa haɗuwa, amma sai yana zuwa gidan su, tana hutuwa suna hira. Aka hana wannan ma, aka kuble ƙofa. A lokacin da ya zo ya samu ganinta, in an ji labari a bata kashi. Aka rihe ƙofa har ya kai inda zai zo ya dinga ma katangan su bizu, yana sumbatan katanga, katanga na gidan su Laila, yana ma katangar haka. Aka ce Laila, aka ce majnunu Laila, me ya same ka ne kai su ka zo kana ma katanga bizu, kana sumbatan katanga? Yace ku kwantar da hankalinku. Yace amurru ala diyari diyari Laila wa uqabbilu zal jidara wa zal jidara wa ma hubbul jidari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana al jidara. Yace ina wucewa ta katangar gidan su Laila, in kama katangan ina sumbatar katanga. Yace ba son katangan ba ne ya shiga ransa, ya ce son wanda ke cikin gidan shine ya mamaye zuciyarsa. Bawan Allah, haka aka raba shi da wannan baiwar Allah, ya tafi yana ta shan wahala. A ƙarshe aka ce bari a je da shi aikin haji, ba mamaki ya yi addu'a a can ya yi haji, in aka ƙare son Laila ya fita a cikin zuciyarsa. Aka kai shi aikin haji, ana ɗawafi, ana Arafa, ana abubuwa na aikin haji, sai yake cewa zakartuki zakartuki wal hajiju lahum dajiju bi makkata wal qulubu laha wajubu faqultu wa nahnu fi baitin haramin bihi wallahi akhlasat al qulubu atubu ilayka ya rahmanu mimma amiltu faqad tadaharat adh-dhunubu walakin min hubbi Layla wa tarki ziyaratiha fa inni lan atubu. Yace na tuna da ke lokacin da aikin hajji ya kai aikin hajji, kowa yana ta addu'a. Yace sai na ce muna nan a hilin ɗakin Allah, na ce ya Allah, na tuba akan dukkan wani laifi da na yi, amma kuma son Laila da ziyara zuwa gare ta Allah ba zan tuba ba. Yake cewa a ƙarshe la in uta Laila fi hayati lam yatub ila Allah abdun taubatan la atubuha. Idan aka bani Laila a rayuwata, to zan yi tuban da babu wanda ya taɓa yin irin shi a duniya. Bawan Allah bai same ta ba,